To a nan ma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Comrade Bello Basi Fagge, ya bayyana cewa shugabanni ne suka raina kansu suke zubar da kima da darajar su, amma ba mutane ne suka raina su ba. Mai sharhin da ya wannan jawabi ga gidan rediyo talabijin na Muhasa a lokacin da rashin girmama shugabanni ya yawaita.
Shugabanni fa su suka zubar da girman su, darajar su da kimar su a idon al'umma, ba wai al'umma ne suka raina su ba, a'a, aikin da ya kamata a ce an raina su shi suke yi. A yanzu a wannan yanayi ko kuma a wannan zamani za ki ga cewa shugabanni ba sa kunyar ƙarya, ba sa kunyar cin hanci da rashawa, ba sa kunyar zalunci, ba sa kunyar almundahana, ƙeta da duk wani irin baƙin aiki wanda za a iya yin tir da Allah wadai da mutum za ki samu shugabannin yanzu da yi. Saboda haka duk inda aka samu shugabanni waɗanda suke da irin waɗannan munanan ɗabi'u, to wajibi a samu al'umma waɗanda suke musu tofin alatsi ne, waɗanda ba sa ƙaunarsu, saboda babu wani ɗan adam da aka halitta wanda yake ƙaunar mai zaluntar shi. Saboda haka ɗaya ɗayar hanyar da zai iya gyara wannan al'amari shine ya kasance shugabanni suna jin tsoron Allah, su ɗauki mulki a matsayin wata dama ce ta su bauta wa al'umma, ba dama ce ta su kaka gida da dukiyar al'umma ba, su fito suna ƙasaita, suna jin daɗi da walwala da su da iyalinsu da abokanansu a daidai lokacin da mutane suke fama da me za su ci. A daidai lokacin da mutane suke fama da me za su ci, ya kasance shugabanni kai tsaye suna fito da dokoki na zalunci, na ƙeta, talaka ya kasance ba shi da inda zai je ya ji sanyi. Saboda haka wajibi ya zagi shugabanni, wajibi ya Allah wadai da su, ba a yi ɗan adam ya so wanda baya ƙaunarsa ba. Saboda haka shugabanni su ya kamata a ce za su gyara, in suka gyara ina tabbatar miki al'umma za su ƙaunace su, za su so su. Babu wata ƙasa da zaki samu al'umma mai ɗa'a wacce take girmama shugabanninta, duk da zaluncin da suke wa al'umma zaki ga sun zo wucewa kuma al'umma suna ɗaga musu hannu, sai Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Saboda haka maganar a ce wai ba a girmama shugabanni, shugabanni ne ba sa girmama kansu. In suka girmama kansu, suka kare mutuncin su, kimarsu da martabarsu, wajibi al'umma su girmama su.
Su ma nasu ɓangaren mutanen gari sun bayyana cewa rashin adalcin waɗanda suke jagoranta shi ya kawo wannan matsala.
Shi a rayuwa ko a ina ne, ko tsakaninka da wanda kake zaune da shi ne, idan kana girmama shi to zai girmama ka. Abin da ya ja na farko, akwai ƙarairayi da shugabanni suke yi da rashin cika alƙawari. Wannan abun shine musabbabin matsalar da ta sa ba a ganin su ma girman su. Inda a ce shugaba zai girmama kansa, ma'ana duk wani alƙawari da shugaba ya muku ya ƙoƙari ya cika, sannan kuma ya yi adalci a matsayinsa na wanda yake jagorantar ku, to kuma za ku ga girmansa.
Gaskiya ni dai a nawa mahangar, abin da ya sa yanzu shuwagabanni mutane suka raina shuwagabanninsu, sakamakon shuwagabannin nasu ba sa wa al'ummar tasu abin da ya dace. Sakamakon a shuwagabannin baya suna tafi da shugabanci tsakaninsu da Allah, suna kwatantawa tsakaninsu da Allah. Su kuma shuwagabannin yanzu, duk wanda zai fito ya shugabanci al'umma, kafin ya samu shugabancin zai nuna shi na Allah ne, zai nuna zai tafi da al'ummarsa yadda ya kamata. To amma in ya riga ya samu shugabanci, sai ki ga kamar ma shi ba al'ummar ma yake shugabanta ba, yana abin da bai kamaci a ce yana yi ba.
Za ka kyautata al'ummarka, su kuma talakawa za su fito bil haƙƙi da gaskiya, suna ganin kai cewar kai ne mafita a gare su. Kuma in Allah ya baka damar, ƙarshe sai ka manta da su. Kin ga wannan abin shi ne yake ba da matsala. Sai dai Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyara gaba ɗayan mu.
A ƙarshe Comrade Bello Basi ya ce yana da kyau dai shugabanni suke sauke nauyin al'umma da ke kansu, shine kaɗai hanya ɗaya da za su iya tsira daga raini da zagin al'ummar gari.